Ana karatu ne don a samu wata daraja ta duniya, kai kuma ka gama aiki ɗin ka dawo karatu. Sun ce to ai ilimin nan da na zo yi, ai ilimi ana yin sa ne don rayuwar ɗan adam. Shi ilimi kullum raya kai ke.
سووا صفوفكم، تراصوا ولا تختلفوا. عليكم. الله أكبر.
Wannan sha'awar ce ta sa to ni bari in haɗa biyu. Na yi karatun a gida, to kuma bari in zo in jarraba na wato karatun aji don kuma koya wa 'yan baya, kar mutum ya taso kawai ya ɗauka cewa karatun ba zai iya ba. Ana kammalawa na samu kaman shekara ɗaya da wani abu. Saboda haka na tafi umra na dawo, kawai sai abokaina suka ce ga jami'a fa an buɗe a Niger, Niamey, amma cibiyarta a Kano. Kuma abokan nan na da muka karatu duk sun je sun shiga. Sai na ce ina zo za a karɓe ni, aka ce ƙwarai. Ina zuwa na kai wannan certificate da wannan makaranta ta bani ta Sudan, ita ma Niger sai ta karɓe ni. Saboda haka sai muka yi registration. Muna yin registration muka fara, muka zauna aji shekara ɗaya lafiya lau, aka rubuta jarabawa duk muka ci, da yaran da manyan da mu masu tsofaffin shekaru. Idan al'umma ba ta da ilimi, saboda haka wannan al'umma ɗin an gama ruguza ta, musamman mata. A nan al'umma da hukuma da mutanen gari su daure mu bunƙasa wannan ilimi, don kada mu tura waɗannan ɗaliban sakandare, malaman sakandare su rasa yadda su yi da su. Sannan su kuma malaman sakandare su yi jiga-jiga su ɗauki waɗannan ɗaliban a koma jami'a, sai ka ga wato haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance.